Kiristoci sun fusata akan abin da wata musulma ta yi a TikTok. 'Yan bindiga sun sake kai mummunan farmaki a Kano. Zazzafin rikici ya kaure a TikTok tsakanin wata musulma mai suna Nana 88 da Kiristocin Najeriya, musamman ma Kiristocin Arewacin Najeriya, inda suke fitowa ɗaya bayan ɗaya a fusace suna buɗe mata wuta da zafafan saƙonni akan abin da Nana 88 ɗin a matsayinta na musulma ta yi musu. Kafin ku ji takamaimai shin wane irin laifi ne Nana 88 ta aikata, bari ku fara ji a taƙaice irin martanin da Kiristoci suka dinga mayar mata.
Musulman Arewa, kuna ganin wannan abun? Yanzu me amfanin wannan abun? Ba za ku iya kwabanta ba? Ita ba ta ku bace?
In dai irin wannan abun kina yin shi don ki samu lada, ba za ki ringa barin mu bakin ki ba. To wallahi Nana ba za ki samu lada ba, ina tabbatar miki.
Kina ji, in zaki abinki ki ya iyaka inda yake, kar ki sa Christians a ciki.
Wannan yarinyar yar ta'adda ce, wannan Nana 88 ɗin nan, so take ta haɗa rigima tsakanin addinai biyu, tsakanin addinin Musulunci da addinin Christianity.
Nana 88, idan rikici ya ɓarke na social media, ko in ce ko ba na social media ba, tsakanin Kiristan da Musulmi, ke kika taluko shi.
Magana ko daɗi babu sha bakinki kamar miyan anguwa.
Wannan yarinyar fa kalaman da take amfani da su wajen isar da wannan saƙon nata, kalamai ne waɗanda suke nuni da tada fitina da kuma husuma.
Wanda sakaci ne na Kirista ya kawo haka.
Akwai wata wawuyar matan da na ganta online wai sunanta Nana ne ko?
Yar banza mara hankali.
To fa, a taƙaice dai Kiristocin Najeriya ko kuma Kiristocin Arewacin Najeriya sun sako wannan mata musulma a gaba, wato Nana 88. To amma wai menene takamaimai laifin da Nana 88 ta yi wa waɗannan Kiristoci, wanda adadin Kiristocin da suka yi mata martani ba ma za su ƙirgu ba? Bari dai yanzu kai tsaye mu ga laifin da ta aikata musu wanda ya janyo duk wannan.
Jama'a, kun ganni a coci. Me na zo yi a coci? Mun siya wannan cocin ne. Mamman Mamman, I challenge you, naga ka fito kana ta surutu, siyan wannan coci ya dame ka. Zan baka adireshin shi da Allah ka zo ka bincika. Ɗaukan min hoton da ke sama da Allah, address ɗin yana nan, yana cikin garin Kaduna. Ka zo ka bincika ka ga shin tabbas akwai wannan coci. An riga an sai da wannan coci. Abu guda ɗaya da nake so in gaya maka, ka taɓa ganin inda musulmi ya ɗaga masallacin shi ya siyar? Ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba, kuma har abada ba za a taɓa yi ba. Sai dai a ɗaga coci a siyar kuma musulmi ya saya. Shi wannan cocin ko kana so ko baka so sai an yi sallah. Kai yanzu ma su malam sai da suka yi sallah a cikin shi. Su malam sai da suka yi sallah. I challenge you, Mamman Mamman. Idan akwai wani musulmi da ya taɓa ɗaga masallacin shi ya siyar, don Allah ina son in gan shi. Har abada musulunci musulunci ne. Har abada, har abada. Kana ta surutu na rashin ilimi.
To wannan dai bidiyo da kuka gani shine bidiyon da kowane Kirista yake sakawa a matsayin shine laifin da Nana 88 ta yi musu. To amma wasu a tunaninsu suna ganin cewa Kiristocin sun dai fake da wannan bidiyon ne, amma asali ba shine laifin da Nana 88 ta yi musu ba. Wato babban laifin da ta yi musu shine harkar da ta shiga a wannan lokacin na musuluntar da mutane, ko kuma harkar da take yi ta shigewa gaba tare da malaman addinin Musulunci wajen musuluntar da Kiristoci, kamar dai yadda za ku gani a wannan ɗan gajeren bidiyon.
A kun ga wannan bawan Allah da kuke kallo fasto ne, amma yanzu me sunanka?
Abubakar.
Sunanka Abubakar ko? Wannan ita ce matar shi. A da me sunanki? Jessica. Yanzu fa? Fatima. Kun gan su nan dukkan su bakin shiga musulunci ne. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya ƙara wa musulunci ɗaukaka a ko'ina, a duk inda yake. Ya kake jin yanayinka da ka shigo musulunci da Allah?
Na farko ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai.
Sai ka ɗan ɗaga murya.
Na farko ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da ya azurta ni da wannan addini. Gaskiya ban taɓa tunanin juya komawa baya ko tunanin wani abubuwa da zai irin sa ni in ji tunani ya canja ba. Na farko shine irin na samu salama cikin rayuwana.
Alhamdulillah.
Cikin al'amura da nake tafiyarwa, wanda nake mu'amala da su, irin sun nuna mun ƙauna Wanda na fahimci ita addinin Musulunci ma rayuwar mutum yakan sa mutum ma ya karɓi addinin Musulunci. Kuma wanda nake mu'amala da su, alhamdulillah, irin har sai na manta ma da wani ko ina da irin wa'yansu ma da da can nake mu'amala da su saboda yanayin kulawa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai ba da sauƙi yake ba a ce yau kaman a yayin da na tasa da hidiman wannan biki da nake yi, a ce 'yan uwa na jikina ma ba wanda ya kula da ni. Amma sanadiyan addinin Musulunci bayan Allah nan suka ɗauka mota suka sa suka tafi har Jos, suka je suka yi hidima, irin ba ni da abin cewa sai dan ce Allah ya saka musu.
Amin, amin.
Amma kamar inda na faɗa ɗazu na sake maimaitawa, akwai scripture da yake ce, "And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not." Duk wanda zai ga wannan irin bidiyo ya sani shine cewa addinin Musulunci ba wai ko addini ba ne na kiɗe-kiɗe da rawa, a'a, babu. Addini ne wanda irin na samun ceto, asalin rai madawwamiya ita ce. In duk wani mutum da ka mutu a ba addinin Musulunci ba, to ba wani irin rahama gare ka, automatically you are going to hellfire. So I'm calling to my beloved brothers Christians, those that they are not in and is Muslims. Gaskiya ina kira duk wanda zai across wannan bidiyo, ku cire duk tunanin da yake zukatanku, ku karɓi addinin Musulunci. Don ko Isa Almasihu shi Yesu ya ce, at the last day many will come to me in my name. They say, I do so many miracles, I heal the sick, I do so many things, I raise the dead. Zai ce, gama kaitonku, you the workers of iniquity, depart from me. Zai ce, gama kaitonku, ku masu aikata munayen ayyuka, ban san ku ba, ku tashi gare ni. So kalilan bayani zan ce kenan. Alhamdulillah, na gode Hajiya.
To Allah ya ƙara wa musulunci ɗaukaka.
To kamar dai yadda a koda yaushe Nana 88 tana yawan wallafa irin wannan bidiyo akan shafinta na TikTok. Duk da cewa ba ita ce malamar da take musuluntar da Kiristocin ba, amma dai tana tare da malaman. Inda duk wani abu da aka yi na musuluntar da Kiristoci tana ɗaukan wannan abu ta wallafa shi akan shafinta. To wasu dai a fahimtar su suna ganin cewa wannan aikin da Nana 88 take yi na wallafe-wallafen Kiristoci sun musulunta a can, sun musulunta a can da dai sauransu, shi ne babban abin da ya fusata Kiristoci ya kular da su, amma ba wancan bidiyon na farko na siyan coci ba, a dai fahimtar wasu.
A duk wani Krista da Allah da yake ganin na mishi laifi game da sayan coci da muka yi, da Allah ya haƙuri. Duk wani Krista da yake ganin na mishi laifi game da posting ɗin coci nan da muka yi a social media, da Allah shi ma ya haƙuri. Duk wani Krista da yake ganin riƙe wannan cross da nai, shi ma da Allah ya yi haƙuri. Duk wanda yake kallo na a matsayin wacce za ta tayar da fitina ko hatsaniya a cikin wannan duniya da muke ciki, duk Allah shi ma ya yi haƙuri. Siyan cocin nan da muka ba mu siya don tashin hankali ko tayar da tazoma ba. Mun siye shi ne domin muna buƙatar shi a wurin. Mun siye shi ne domin muna ganin cewa abin da za mu yi a wurin zai yi amfani. Saboda muna buƙatar wuri a eriyan unguwan, kuma su kansu waɗanda suka siyan mana da cocin sai muka fahimci cewa ba sa buƙatar shi. To amma da Allah dukan ku ku haɗu ku yi haƙuri, ku yafe mun, ku gafarce ni da laifin da muka yi na siya da kuma posting da kuma riƙe cross da muka yi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun sake yin kwanton ɓauna sun kai mummunan hari a jihar Kano. Wasu tarin 'yan bindiga akan babura sun kai wani mummunan hari a wani gari da ake kira garin Cibi Tsohon Gari, wato wanda yake a ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar Kano, wanda a wannan farmakin suka yi awon gaba da shanu sama da 60, wato suka sace shanu na mazauna garin, inda yawan shanun sun fi 60, lamarin da ya faru a ranar Asabar. Wani mazaunin yankin wanda ya buƙaci a sakaye sunansa saboda tsaro ba don tsoro ba, ya shaidawa Arewa Rediyo cewa mazauna yankin da dama sun tsere saboda tsoro, inda ya ce 'yan bindigar ma a lokacin harin har sai da suka yi garkuwa da wasu mata, sai dai amma cikin ikon Allah, Allah ya sa matan sun kuɓuta a dalilin zuwan sojoji a daidai lokacin. A halin yanzu ma da yawa daga cikin mazauna yankin sun fara yanke shawarar cewa suna gab da barin garin sakamakon yadda 'yan ta'addan ke yawan takura musu da kai hare-hare kowane lokaci, wato ba dare ba rana. Don haka wasu a garin sun fara shirin tattara nasu ya nasu su bar garin gaba ɗaya domin su samu su tsira da rayukansu da kuma dukiyarsu.
Wannan gari dai na Cibi tsohon gari yana kan iyaka ne da jihar Katsina. Sai dai amma garin ba a yankin Katsina yake ba, a yankin jihar Kano yake. Amma kuma kasancewar garin yana kusa da Katsina shi ne abin da ya sa yake yawan samun hare-hare na 'yan bindiga. Kasancewar 'yan ta'adda tuntuni sun samu gurin zama a jihar Katsina.